نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan mu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, inda ake sauraron amsoshin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سجد سجود، من شاهد شهود.
To, kamar yadda aka saba ko kuma ake biye da mu a cikin wannan shirin, idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata malam ya koro gaya mana waɗansu ladubba da ake so a kiyaye yayin azumi. Insha Allah malam zai ɗora domin gabatar mana da waɗannan ladubba. Akramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu, muna bayani akan wasu sunnoni da ladubba da ake so mai azumi ya kiyaye, waɗanda za su ƙarawa azuminsa inganci da kuma samun lada. Waɗannan sunnoni da ladubbai guda tara ne, wanda a shirin da ya wuce mun yi bayanin guda ɗaya, shi ne yin sahur. Abin da ya sa muka ƙarfafa magana akan yin sahur, saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama suna ƙarfafawa da yin sahur. Za mu ba da hadisi huɗu daga cikin wannan, kuma da wasu mutane da suke ganin su ba sai sun yi sahur ba, har takama suke, ni ba na sahur. To muka ce sahur wani dalilin da yasa baya yi makara ce, wani kuma sai ya ce in ya ci sahur cikinsa yana kumbura, ko kuma in yayi sahur baya jin daɗi a ranar. Da haka ya fi son kawai da daddare in ya kwanta bacci kawai in sai ya tashi ya sallah asuba kawai. To muka ce ka farka ɗin dai a lokacin sahur, ko da maƙwalwa ɗaya na ruwa kai dai ba zai cuce ka ba. Kuma ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hadisin Anas dan Malik, tasahharu fa inna fis sahuri baraka. Ku dinga yin sahur, a cikin yin sahur akwai albarka. To dama me muke nema a rayuwarmu ne? Albarka. Ko abu kaiwa mutum sai ya ce Allah ya maka albarka.
Gaskiya ne.
Wannan abin yana da albarka. Allah ya ba mu ‘ya'ya masu albarka, ya ba mu rayuwa mai albarka, ya ba mu kasuwanci mai albarka, noma mai albarka, kiwo mai albarka, ƙasa mai albarka, iyali masu albarka. Komai sai ka an ce, ko ta abu kai sai a ce albarka.
Albarka.
To kaga albarka abu ne mai daɗi, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi sahur, a cikin sahur akwai samun albarka.
Na'am.
Sannan a wani hadisin na Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bambancin azumin mu da azumin ahlul kitabu da suka gabace mu shine cin abincin sahur. Kamar da ya zo hadisin Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i. Haka nan a wani hadisin yana nuna mana ko da maƙwalwa ɗaya ruwa mutum yayi, wato ya kwankwaɗi ruwa sau ɗaya ko ya kurɓi ruwa sau ɗaya a bakacin sahur ya isa. Yake cewa tasahharu walau bi jur'ati ma'in, ku yi sahur koda da maƙwalwar ruwa ne guda ɗaya. Kamar da ya zo hadisin Ibn Hibbana da hadisin Abi Ya'la da wani hadisi na Imam Ahmad da sanadi ingantacce daga Anas dan Malik. Haka nan sahur za a iya yin sa koda da dabino. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ma sahurul mu'min at-tamru. Ma dalla ma dalla da sahur ɗin mumini a ce ya ci dabino. Muka ce wannan ya nuna mana dabino yana da sunna biyu. Ana cin dabino a lokacin buɗe baki, ana cin dabino a lokacin sahur. Wannan hadisi Abu Dauda da Ibn Hibban suka rawaito shi da sanadi ingantacce. Abu na biyu shine jinkirta sahur ɗin. Bai kamata mu dinga yin sahur ƙarfe 1 dare ko 12 ko ƙarfe 2 ba.
Wanda ma in zai kwanta.
Yawwa, ko in za a kwanta. Ana so a jinkirta sahur ɗin ya zamo an yi shi dab da ketowa alfijir. A cikin nan akwai fa'idodi guda biyu. Fa'ida ta farko, bacci ba zai ɗauke ka ba za a kira asuba. Kaga mutum ya samu damar ya yi alwala da wuri ya fito masallaci ya samu jam'i. Wanda wasu za ka ga in kan ci abincin nan kamar ƙarfe 3 da sun kwanta bacci sai jikinsu ya yi nauyi, wani ba zai farka ba ma sai an gama sallar asuba, wani ba zai farka ba ma sai rana dab za ta fito.
Wani ma ba zai farka ba sai rana ta fito. To kaga mutum yana azumi kuma ya wulaƙanta sallah. To kaga ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya farka ya baccinsa a farkon dare, ya samu can ƙarshe ya farka in zai yi ma irin ƙarfe 3 zuwa 4, ya samu ya nafulfuli, ya addu'o'i, ya istighfari, ya roki Allah buƙatu saboda albarka wannan lokaci. Sannan kuma yana zaune idansa yana buɗe a kira sallah, ya yi alwala, ya tafi masallaci, ya je ya sallah. Kaga yayi azumi kuma yayi sallah asuba a jam'i. To wannan daga cikin albarka wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu, mutum ya bi sunnar Annabi, ya amsa wannan kira na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kira da a dinga jinkirta sahur. Kamar da ya zo a hadisin Anas daga Zaid bin Thabit, yake cewa mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan manzon Allah ya tashi zuwa ga sallah. Aka ce tsakanin kiran sallah da sahur ɗin naku zai kai kamar gwargwadon yaya? Sai ce gwargwadon yadda zaka iya karanta aya 50. To aya 50 ga mai saurin karatu, kuma aya gajeriya ko doguwa. Kaga ba a yi wannan bayanin ba.
Bayanan ba, eh.
To amma aya 50 daga ƙasa-ƙasa dai, kaga aya 50 ba za ta wuce minti 5 zuwa 10 ba. In ko daga sama-sama ne inda ayoyin suke da tsawo, kaga zai kai kamar minti 15. Domin izu ɗaya ma kaga yakan kai minti 15 ga mai karatu matsakaicin karatu. Domin shi ma karatun akwai karatun taƙama wanda ake tafiya a tsanake, akwai karatu matsakaici, akwai kuma karatu mai sauri. Sannan ayoyin ma akwai dogaye, akwai gajeru. To saboda haka bai gaya mana ayoyin gajeru ko dogaye ba, amma za mu iya kaddara dai duka dai ba zai wuce minti 5 ba, har ma a wata ruwa yana cewa gwargwado yadda wannan zai hau wannan sauka. Haka hadisin Unaisa bintu Habib take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Ibnu Ummi Maktum, wato Abdullahi bin Ummi Maktum, yana cikin ladanan manzon Allah guda huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ladanai guda huɗu. Akwai Abi Mahzura, ladaninsa ne a masallacin Makka. Akwai kuma Sa'adul Qars, wanda shi kuma ladaninsa ne a Quba. Sannan akwai kuma Bilal da Abdullahi bin Umm Maktum, wanda su ne ladanansa a cikin Madina. To waɗannan su ne ladanai guda huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi da Bilal da Ibn Umm Maktum su kullun suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba musu kiran sallah. Bilal shi yake yin kiran sallan farko a mafi yawan lokaci. Ibn Umm Maktum kuma yayi na biyu. Saboda haka in ka ji muryar Bilal, to ka ci gaba da cin abincinka, cewa kiran sallar farko ne. Domin mun sa a cikin salloli gaba ɗaya babu wata sallah da ake mata kiran sallah guda biyu sai asuba. Sai ko Juma'a da aka samu a lokacin Usman an ƙara mata ɗaya saboda ‘yan kasuwa su dinga yin wanka da wuri suna tahowa masallaci. Amma da cikin salloli biyar, ita wannan sallar asuba ita ce kaɗai take da kiran sallah biyu da iƙama ɗaya. To saboda haka in mutum ya ji kiran sallar farko, cewa dai ya shirya dai an kusa ne. Tsakanin kiran sallah na ɗaya da na biyun ba lokaci ne mai tsawo ba. To saboda haka ya ce idan Ibn Umm Maktum ya kiran sallah, to ku ci ku sha har sai kun ji kiran sallar Bilal. In Bilal ya kiran sallah, kada ku ci kada ku sha. To shine wani yake cewa har ɗaya daga cikin mu yakan tsaya ga wani abu na sahur ɗinsa a hannunsa, sai ce wa Bilal ɗan jirani, tunda shi yake na farko, tunda da yayi wannan shi ma zai je yayi. To sai jama'a su riƙe Bilal su ce ɗan jira mu da Allah mu gama cin abinci. Domin kaga Ibn Maktum shi dama yana kiran sallah ne alfijir ya riga ya keto. To sai su ce wa Bilal ɗan jira mu gama cin abinci. Wato sai Bilal ya ɗan jira su, kamar da ya zo a hadisi Imam Nasa'i da Imam Ahmad da Ibn Hibbana. To haka nan idan mutum ya jiyo kiran sallah, as-salatu khairu minan nawm, mu da ma shi muke ya ƙarshe ko? To idan mutum ya jiyo gashi kuma ga abinci a hannunsa, yana tsakaccin abinci aka kira sallan nan, to ya zai ya tsaya? Dan na ga wani har ya sa loma a baki ana kira sai ya da ita. To me mas'ala game da wannan? To an samu hadisi wanda Abu Dauda ya ruwaito shi mai lamba ta 2333. Haka Imam Hakim ya ruwaito shi. Yana nan a cikin Sahihul Jami'us Sagir mai lamba ta 607. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'a ahadukumun nida'a wal ina'u ala yadihi fala yada'ahu hatta yaqdiya hajatahu minhu. Kaji yadda hadisin ya ce, idan ɗayanku ya jiyo kiran sallah alhalin a hannunsa akwai kwanansa, ko a hannunsa akwai moɗarsa, ko a hannunsa akwai kofinsa, to manzo Allah ce kada ya ajiye shi a ƙasa har sai ya gama cinye abin da ke hannun nasa.
Kaga ba a tashi a dafa ko a girka ko a zuba ba, a'a, kana tsakacci ne wannan matsalar ta faru, to sai shari'a ta ɗan yi maka adjust saboda tausaya maka.
Mutum ya ƙarasa.
Mutum ya ƙarasa cin abincinsa. To wannan shine abin da wannan hadisi ya nuna.
Kenan sai in farowa yayi tun kafin a kira.
Yawwa, yana tsakacin aka kira, a kula da kyau. Kada wani ya ce mun ce in an kira sallah a ci abinci. Yana tsakacci aka ce ka yanke. Ba wai ya tashi ya je ya dafa ko ya girka ko ya je ya ɗebo a cikin abin nan ba. An ce wal ina'u, wannan jumla ce haliya in ji malaman nahawu. Wato halin kasancewarsa yana tsakacin abinci aka fara kiran sallah. To sai aka ce ya ƙarasa. Ba wai ya tashi ya je ya dafa yanzu ko ya girka ko ya ɗebo ko ya ƙaro ko kuma ya farar da cin ba. Yana tsakacci ne aka kira sallah. Saboda haka sai shari'a ta ga tunda alfijir ɗin bai riga ya gama bayyana ko ina ba, sai shari'a ta yi masa sauƙi, wato ya ƙarasa cin abincinsa.
To kamar kuma akramakallah da yake yanayin kiran sallar namu, sai ka ji wancan masallacin ya kira, sannan bayan ɗan mintuna sannan wancan ya kira. Idan mutum ya ji an kira a na farko ne hakan zai faru, ko kuwa in shi ba a kira a na kusa da nasu ba zai ɗan jinkirta ko?
To idan an samu yawan masallatai masu kiran sallah, wanda mutum zai je ya sallah ai shi zai bi. Kuma da bambance-bambancen baya wuce minti 2, minti 1, duk zaka ga ko ina an kira. To mutum sai masallacin da za ka shi za ka bi. Yawwa, dan shi ne ya baka dama. Kamar yadda in ya tsuke ma shi ma shi za ka tsuke ka bi. To abu na uku shine gaggauta buɗe baki. Wasu sukan ce sai sun dawo daga sallar magariba za su yi buɗe baki. To abin da shari'a ta fi so, rana na faɗuwa a yi buɗe baki. So da hadisin Sahal bin Sa'ad ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitr. Mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Ma'ana suna yin buɗe baki da wuri. Kamar da zuwa hadisin Bukhari mai lamba ta 1957 da hadisin Muslim mai lamba ta 1098. Kaga wannan hadisi da yake cewa mutane ba za su gushe ba suna samun alkhairi, wanda alheri dama shi muke nema. Ana cewa Allah ya sadar da mu da alheri, Allah ya ba mu alheri, Allah ya haɗa mu da alheri, Allah ya kawo alkhairi, to ga hanyar samun alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka hadisin Abdullah bin Abi Aufa yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin tafiya yana azumi. Da rana ta faɗi sai cewa wato ɗaya daga cikin waɗanda suke masa hidima ya ce, wane, tashi ka kwaɗa mana abinci. Sai ce, ya Rasulallah, ko dai mu ɗan ƙara shiga duhu. Manzo Allah ce, kai, ca ne ka kwaɗa mana abinci hafsu uku. Shine mutumin ya sauka ya kwaɗa musu abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa, sannan ya ce, idza ra'aytumul laila qad aqbala min hahuna faqad aftara as-sa'imu. In dai kun ga dare ya fuskanto ta nan, to duk mai azumi ya gama azuminsa. Ma'ana da rana ta faɗi an ga duhu nan, an ga alamar jan faɗuwarta, ba a hango ƙwanduwarta ba, to shikenan wato azumi ya riga ya ƙare, kamar da ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 1959 da Muslim mai lamba ta 1101.
Na'am. Malam, to anan idan mutum mai kiyayewa da lokaci din ne ya tabbatar rana ta faɗi, ko da bai ji kiran sallah ba ya iya shan ruwa kenan.
Dama ai faɗuwar rana, shi ma ladan ai faɗuwar rana yake jira ya kira sallah, ba sharaɗi ne ba sai an kira sallah. Mafi yawan mu da yake kiran sallah din shine muke jira, dan shi ke nuna lokaci yayi. Tunda an san ladan ba zai kira sallah rana ba te ba. To amma fa ana samun ladanan da kuma agogonsa yake makara ko kuma yunwa, shi ma sai kaga ya kira sallah gashi kana gano rana. Dan na sha jin ladanai a wasu gura a wasu lokuta sun yi kiran sallah kuma suka dawo za su jinye kiran sallah, ko aka faɗakar da su cewa fa lokaci bai ba, musamman a lokacin da ake hazo ko ake damuna, gari yayi duhu ɗin nan, an yi ruwa wajen yamma yamman nan, to sai a ta ganin rana kamar bata faɗi da wuri ba saboda gari yayi duhu amma rana tana nan rufe ta hadari yayi. To kaga a wannan lokacin dole a jinkirta tukunna har sai an tabbatar da faɗuwar rana ko an samu yaƙini akan haka ko zato mai ƙarfi. To sannan in an zo a shan ruwa, ana so mutum ya bi tsarin sunna guda uku. Na farko, mutum ya yi buɗe baki da raɗabat. Raɗabu dabino ɗanye. Mafi yawa dabinon da muke amfani da shi, in banda yanzu da ake kawo mana daga Saudiya, Busasshe muke amfani da shi, irin wanda yake zuwa na buzaye. Amma wannan mai laushin nan shine rutab ɗin.
Ɗanye kenan.
Ɗanyen ko mai laushin. In ya bushe shine tamru. Saboda haka dabino yana da matakai wajen guda huɗu kafin ya koma busasshen. To saboda haka wannan shine wato mai laushin, dan mai laushin shine wanda za ka yi sauƙin taunawa, kuma shine wanda ba zai ji maka rauni a ciki ba. Dan wani mai taurin in ka tattauna in ba jiƙa shi kai da miyau ba. Saboda haka ka ci abu mai tauri kuma ba tare da ka fara shan ruwa ba. Amma mai laushin shi aka fi buƙata, kuma yanzu Allah ya sa saboda odar dabinon da ake ta yi, za ka ga duk ko ina ana siyar da shi wannan mai laushin wanda za ka ga ba shi da wahalar taunawa. To idan ba a samu mai laushin ba, sai a yi amfani da busasshen. Kamar yadda kuma in ba a samu ba, sai a amfani da ruwa. A nan ruwa kawai aka ce, da wasu na kamar an ce ruwa, ana nufin ruwa kawai haka tsuransa. To ruwan soɓo ruwa ne, ruwan kunu ruwa ne, duk wannan ruwa, duk ruwan da za a sha shi wanda shari'a ta amince, sharab aka ce. Saboda haka akwai alma'u, akwai sharabu. Sharabu duk abin da za sha, alma'u kuma ya keɓanci ruwa ko da an zuba masa wani abu don ya zaƙi ko don ya salance ko don ya yi ɗumi. Duk wannan ana iya yi.
Duk su koko sun shiga ciki kenan.
Yawwa, a'a, su koko ai sun yi kauri da yawa, kamar ruwan soɓo, ai kaga shi tsarara ne, amma waɗancan ruwa ne su ma, amma sun yi kauri su. Yanzu aka ma irin ruwan soɓo, ruwan lemo, ruwan juice da sauransu.
juice,
Kaga wannan ruwa ne amma dai an canza kalarsa, yayi zaƙi, yayi sanyi. Tunda a hadisi ya zo ruwan da manzon Allah ya fi so, ahabbu sharabu ilaihi alhalwa albarid. Ruwan da manzon Allah ya fi so ya zama yana da zaƙi kuma yana da sanyi. Kuma manzon Allah yana son ruwan daɗi, baya son ruwan zartsi. Saboda haka ne ma da yake akwai wata rijiya a Madina da ruwanta yake da daɗi, can ake zuwa ake ɗabo wa manzon Allah ruwan da zai sha. Ko da ya koma ga Allah ma ruwan wannan rijiyar da aka ga ya fi so, shi aka ɗebo aka yi masa wanka da shi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci mu kiyaye wannan wajen shan ruwa ɗin, a yi amfani da wannan damar. Kamar yadda zuwa hadisin Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi buɗe baki da dabino ɗanye kafin yayi sallah. A kula da kyau, kafin yayi sallah. Idan bai samu ɗanye ba sai ya ci dabino busasshe, in bai samu ba sai ya surɓi ruwa ko ya kwankwaɗi ruwa, kwankwaɗa. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dauda mai lamba ta 2356 da kuma hadisin Tirmidhi mai lamba ta 662, kamar yadda yake a cikin Irwa'ul Ghalil da As-Sahiha. To sannan akwai addu'a da ake yi. Wannan addu'a ana yin ta ne bayan an sha ruwa. Wasu sukan tsaya sai sun yi addu'a su sha ruwa. Ita kuma shi aka yi indal fitr, ba qablal fitr ba, ba ba'dal fitr ba, inda. Saboda haka mutum yana sha yana addu'a. An ruwaito daga hadisin Ibn Umar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya sha ruwa yana cewa zahaba zama'u. Kaga kalman zahaba ai kaga ya wuce ma kenan. Kishirwa ta tafi, don bata tafi ba, ina amfanin addu'a kuma bata tafi ba. Zahaba zama'u, kaga kishirwa ta tafi, ma'ana an sha ruwa kenan. Wabtallatul uruqu, jijiyoyi sun damsasa sun jiƙa. To kaga sun sanyaya, ai kaga an sha ruwan kenan ko? Wasabatal ajru insha Allah. Wato kishirwa ta tafi, wato kamar kana roƙon Allah tafiyan min da kishirwar duniya da lahira. Jijiyoyi sun damsasa da ruwa, sannan lada ya tabbata in Allah ya ga dama.
Wato kenan mutum sai ya kamar ajiye kokon haka ko kwanan.
Yawa, ko yana hannunsa in dai ya sha ɗin, to sai ya wannan addu'ar. Abu na shida da na bakwai, karatun Alƙur'ani da kuma yin darasinsa. Lalle mu yi ƙoƙari ko so ɗaya mutum ya sauke Ƙur'ani a Ramadana. Kullum kai izu 2 za ka sauke Ƙur'ani a Ramadana. Ko kuma in ka ɗauka kullum ka ba Ƙur'ani awa 1. Wani malami yana cewa idan kana karanta shafi hurhuɗu bayan kowace sallar farilla guda huɗu, guda biyar, to za ka karanta shafi 606 a cikin watan Ramadana. Don ka karanta shafi 600, ai dama shafin Alƙur'ani bugun Maliki Fahad shafi 600 ne da ‘yan kai. Saboda haka ka sauke Ƙur'ani kenan a cikin watan Ramadana. Ko ka bashi awa 1 kawai kullum. A cikin awa 24 za ka ba Ƙur'ani awa 1, to za ka dinga samun aƙalla in kana da saurin karatu ma za ka yi izu 4, duk izu minti 15. Saboda haka za ka karanta Alƙur'ani kullum izu 4. Kaga izu 4 so 10 Kaga izu 40. Kaga in kai sau biyar 20. Kaga kai sauka biyu kenan a cikin watan Ramadana. In kuma zaka iya baka da saurin karatu ka bashi awa 1 kawai, zaka dinga izu 2. Kaga in kai kwana 30, kaga ka samu izu 60 kenan. In kuma kana ma da saurin da zaka iya yin wato duk sati daga Juma'a zuwa Alhamis, sati guda kai sauka ɗaya, kaga zaka samu sauka huɗu a cikin watan Ramadana. In zaka iya ƙara duk kwana 5 kai sauka ɗaya, kaga zaka yi sauka shida. In duk kwana 3 zaka yi sauka ɗaya, kaga zaka yi sauka 10. Akwai sahabin da yake sauka kullum, akwai tabi'i, akwai Imamu Shafi'i, akwai masu sauka ma 60. Kullum sai ya yi sauka biyu. Saboda su ba in Ramadana ya zo hutu suke ɗauka, ba sa komai sai ibada. A dama an tara abin da za a ci a Ramadana saboda an san wata ne na kwasar garaɓasa. Sai mutum ya rage zuwa kasuwa, ya rage zaman hira tunda an shekara ana hira, an shekara ana zuwa kasuwa. Ya wata ɗaya kawai zai sa ba za a yawaita kuma ibada ba. Saboda haka sukan rage su tare a masallaci, su tare a gidansu, su tare a majalisosin koyon ilimi da karatu, saboda a wana imani kafin wani Ramadanan ya kewayo. To da haka wannan yana daga cikin abu. Sannan yawan kyauta da alheri, dafa abinci da bayar da ruwan sha ga jama'a da yi wa mutane sutura da sauƙaƙa farashin kaya yana daga cikin hanyoyin samun rahama a cikin watan Ramadana. Lalle ‘yan kasuwa su ji tsoron Allah kuma su nemi lada, su rage wa mutane farashin kaya a cikin watan Ramadana. Kamar da za su ga abokan zamansu idan bikinsu ya zo na addininsu, sukan sauko da kaya. To ya kamata mutum in Ramadana ya zo maimakon tsada da kaya zai, idan na ji wani cewa kamata su ci zahama. Abinda zahama fa take nufi matsatsi da kuma turmutsitsi da gosulo. To wannan abu da ake yi a Saudiya na cewa alhazai sun zo a ci zahama, ba fa addini ne ya ce ai haka ba. Mutane ne suke yi, ko malamai sun yi tafatawa akan cewa ya kamata lokacin da Alhaji ya zo kai kuma ka nuna masa rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan mutumin da yake da sauƙi a wajen siye, in ya je siye zai nemi sauƙi, kuma in ya zo siyawa da mutane ma zai yi musu sauƙi. To manzo Allah ya ce kowaye wannan mutumin Allah ya masa rahama. To kai kuma dama me kake nema a rayuwarka ne? Allah ya maka rahama. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullah dan Abbas ya ce manzon Allah a cikin watan Ramadana saboda kyauta sai ka ɗauka guguwar iska ce ta taso. Saboda yawan kyauta. Mutum kuma ya nisanci duk abin da zai ba lalata masa azumi. Akwai abin da yake lalata azumi amma ba ci ba ne ko sha. Kawai surutai ne da ƙarya da giba da annamimanci da alfasha da jafa'i da rigima da musu da kalle-kalle da karta da caca, kallon fina-finai na batsa waɗanda za su sa mutum ya fitar da mazi da sauran irin waɗannan abubuwa. Duka waɗannan abubuwa bai kamata mutum ya yi su a cikin watan Ramadana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai bar faɗar zuri ba, wato ƙarya kenan, da ƙage da sharri da munafunci da annamimanci da gulma da haddasa husuma da rigima da yi wa mutane sharri da yin aiki da wannan, to Allah ba shi da wata buƙata ta ya bar cinsa ko ya bar shansa. Ma'ana duk ɗaya ne, ko ya ci ko ya sha, duk a wajen Allah ɗaya ne. So da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Kuma yake cewa idan ɗayan ku yana azumi kada ya yi wato kwarkwasa, kada ya yi kwarmato, ka kuma ya aikata wawantaka. In wani ya zage shi ko ya yaƙe shi ya ce azumi nake yi. Abu na tara, idan wani ya neme ka da faɗa ko rigima, idan wani ya neme ka da rigima ko faɗa, to kada ka amsa masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in wani ya zage ka, ka ce inni sa'im. Ma'ana ka ce azumi nake, ma'ana da ba dan azumi nake ba da na rama. To wannan shine abubuwa guda tara da ake so mai azumi ya kiyaye.
Na'am. To masu sauraro, duka-duka yau ma dai a nan za mu kwana a gabatar muku da wannan shiri na musamman na tambaya mabuɗin ilimi da malam ke mana ƙarin haske akan abubuwan da suka shafi ladubba da hukunce-hukunce na wannan ibada ta azumi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu abubuwan da muka saurara, amin. Sai lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, da ma abokan aikin da suke ba da gudunmawa wajen ganin shirin ya zo muku cikin nasara.
Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
والقرآن حياته مين غير طه نبينا.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
يا خير البرية أنوارك بهية.
يا خير البرية أنوارك بهية.
ويا الفجر كانت بتنور علينا.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في